Masu kallon, barkamu dawo daga hutun rabin lokaci, da fatan kuna cikin ƙoshin lafiya. Ga wanda suka tare shirin yanzu, muna tattauna babban malam wato Sheikh Hamid Ibrahim Daurawa a cikin shirin na naku wato Tarbiyya ta Gari Jari. Malam, kafin je hutun rabin lokaci na yi tambaya akan ƴaƴanmu da suka tafi makarantu, musamman na gaban sakandare. Malam, ya za mu iya gane cewa abubuwan da suke a makarantar, shin abubuwa suna tafiya normal ko kuma a'a, idan suka je makaranta akwai fuskan da suke mu'amala da shi, in suka zo gida mu kuma akwai fuskan da suke dawo mana da shi, ko akwai abin da suke ɓoye mana in sun dawo gida da sauransu. Malam, za mu yi haɗa ta ɓangaren kar a dinga ma yaro bincike, a dinga mishi ƙwaƙƙwafi, da kuma ƙoƙarin sanin halin da yara suke ciki, saboda in akwai matsala ya zamanto mun tunkare shi da wuri.
To wannan dama shine matakin da ya fi kowanne wahala. Shi yaro yana ga yanzu ya samu 'yanci, ya tafi babban makaranta, an yaye shi, watakila ma a gida an ware masa ɗakinsa, yana cin gashin kansa, bai kamata a dinga sa masa ido ba, an dame shi yana ƙarami, kuma yanzu bai kamata a ci gaba da matsa masa ba. Kuma idan baka sa idon a wasu abubuwa ba, a lokacin tunaninsa ya fara ginuwa, lissafinsa ya fara ƙaruwa, kuma baka san da su wa ya haɗu ba, kuma baka san me ake yi ba. To dole ne in dai har mutum yana da ilimin da zai iya bibiya ko ya je makaranta ya dinga tabbatar da cewa 'ya'yansa suna yi, sannan kuma ya dinga duba jakunkunansu yana ga shin irin assignment ɗin da aka yi musu da karatun da aka yi da abubuwan da aka yi, wannan zai taimaka masa ƙwarai da gaske ta wannan ɓangaren. Sannan ta biyu, kamar yadda muka faɗa, jansu a jiki da kuma ci gaba da bibiyar tunaninsu. Domin na ce mafi yawa iyaye suka rabu da 'ya'yansu a lokacin da tunaninsu ya fara ginuwa. Mun ɗauka kawai girmansu da lafiyarsu da cinsu da shansu da suturarsu da maganinsu da walwalarsu shine kawai ake buƙata.
Na'am.
Akwai tunani, akwai kuma tarbiyya. Wannan tunani ɗin shine yaro me yake guri ya zama ta ɓangaren ilimi, wanda mun yi bayani a baya cewa mafi yawa yanzu saboda ana ga kamar kuɗi shine komai, kwasa-kwasan da ake ma sai dai a ce kwas kaza an fi samun kuɗi, ko irin kwas kaza an fi samun aiki da wuri, ko kuma wane ma yana irin kaza ya samu kuɗi, ko kuma wane yana irin kaza ya ci gaba.
Na'am. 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 Eh.
Kuma saboda duk al'umma an taru gabaki ɗaya ana ta magana ne akan kuɗi, har tunanin neman abin duniya da mayar da komai ya zama neman kuɗi.
Na'am.
Sai ka ji ana nawa zai samu ko nawa ya samu, ko kuma su wa suka yi irin wannan kwas ɗin, nawa suka zama, ko ya suka zama, ko kuma abin da suka zama.
Na'am.
Wanda yanzu har ta kai a wasu guraren ma an fara tunanin yadda za a yi komai dai ya koma kuɗin ma.
Subhanallah.
To kaga wannan tunanin yakan haifar da matsaloli masu yawa, domin ka zama gurinka ka samu kuɗi, to kaga kuɗin nan kuma ana samun su ta hanya mai kyau, ana samun su ta hanya mara kyau.
Na'am.
To mutum ya zama hadafinsa shine kuɗi, kaga sai ya ɗauki ƙa'idan nan ta Yahudawa, algaya tubarrirul wasila.
Na'am.
Inda zani kawai shine muhimmi, ba ta wace hanya, burina shine muhimmi, ba hanyar da zan bi in kai ga gurin ba.
Subhanallah. Na'am, na'am.
Tunda an riga an sa gurin kuɗi, to sai a ga kowace hanya ma za a bi in dai za a samu kuɗi kawai a je a bi.
Na'am.
To kuma a makarantu na ake haɓar da ƙungiyoyin matsafa da ƙungiyoyin macuta da waɗanda sun ma karkace a cikin karatun sun fara amfani 'yan yahu yahu, duk nan za a haɗu da su.
Na'am. Ƙwarai.
To kaga daga nan yaro sai ya ga cewa tunda yana ta sauri ya yi kuɗi, ya sauri ya samu kuɗi, sai ka ga ana ta ƙoƙarin yadda za a gama jami'an, daga nan sai satar jarabawa, sai haɗuwa da abokai lalatattu waɗanda ko malamai lalatattu waɗanda za su ƙara mutum maki, ya maza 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 ya gama ya samu aiki saboda ya kai ga kuɗi.
Subhanallah.
To kaga duk lalata sai ta shigowa. In kuma yaro ya fahimci iyayensa ba sa son wannan, to ya san sai ya shirya musu dirama.
Subhanallah.
In zai zo gida akwai dirama da zai shirya, in za shi fita akwai dirama da zai shirya. Kamar yadda aka samu wata yarinya za ta sa hijabi na niƙabi ta fita daga gida, amma kuma in ta je sai ta cire ta sa a jaka, ta shigar da take so, ta gama cashewarta. In ta doso gida, tunda ga shi fitar da ta yi ma iyayenta, sai ta sake shirya ma iyayen dirama, sai ta shigo musu da shigar da suke so, da siffar da suke so, da tunda addini suke so, to bari a nuna musu fuskar addinin.
Subhanallah. Subhanallah. To gashi.
Can kuma ita kuma yarinya rayuwa take so, bari ta je ta nuna fuskar rayuwarta a inda take rayuwarta.
Subhanallah.
To kaga wannan gonono ɗin, idan mutane ba sa bibiya za su ta ganin abubuwa iri-iri masu ɓata rai, masu ban takaici a wannan.
Subhanallah.
To wannan shine abu na farko da muka ce makaranta a cikin gurare guda biyar da yara suka fi zuwa. To wani kuma za ga daga makaranta ana kamar yadda muke faɗa ake haɗuwa da ƙawaye da abokai. Daga nan sai bibiyar gidajen abokai. Wani an taso makaranta ba gida za ta yiwu ba, sai ta tafi gidan ƙawayenta.
Ko ta tafi wajen samarinta.
Malam, kafin je tafiya gidajen, shi wancan maganan jami'a, iyaye su dinga malam bibiyan yara har cikin jami'a, suna zuwa suna dubawa kenan.
Eh, in dai akwai damar da aka ba da wannan, ya kamata ka zo ka akalla ka kawo ziyarar bazata.
Na'am.
Tunda duk da kake aiki, in kana kai ziyarar bazata, za a dinga jin tsoron za ka iya faɗuwa kowane lokaci.
Ko da yaushe. Na'am, na'am, na'am.
Kawai yarinya kawai ba zato ba tsammani ta ga babanta a cikin makaranta. Ya zo kawai gaishe da principal, a kira masa yarsa su gaisa.
Subhanallah. Mm.
To kaga wata ran ya zo so ɗaya, ya zo so biyu, ya zo so uku, kuma duk waɗannan bai faɗa ba.
Mm.
To kaga dole wannan zai ɗan sa tsoro cewa fa in ban je makaranta ba ta iya yiwa mahaifina fa kuma ya zo fa bai ganni ba.
Mm.
Ko ‘ya'yanka ne inda suke kwana ya kamata ka dinga ziyartar su da daddare. Ka je ka ga wa ma yake kwance, wa ya tashi.
Wannan. Mm.
Dan ba haka wani sai ya tashi ya fita. Akwai yarinyar da muka taɓa samu tana fita ta rariya.
Ai. Eh.
Sai ta fita kamar 10 sai ta fita, a yi mata waya.
Subhanallah.
An sai mata waya an ba ta a ɓoye, iyaye ba sani ba. Mun zo bayanin waya zaka ji irin yadda ake sai wa yara waya, a ba su su ɓoye, a sa a jaka, a sa a cikin kaza, a ɓoye a cikin kaza, a sa a kaza.
Subhanallah.
Ya ƙarama waya ce dama za a siya da ɗan sim ɗinta sai a ɓoye a shigar da shi.
Eh.
Ƙarfe 10 sai a yi mata waya sai ta fito, sai a fita da ita.
Inna lillahi wa inna
Wajen ƙarfe 3 kafin asuba an dawo da ita. Mun taɓa samun wannan cewa tsani yaron yake zuwa ya sa mata sai ta sako.
la ilaha illallah.
Sai ya mata waya ƙarfe 10 ya yi, sai in ya shigo lungun sai ya kashe motarsa sai ya aje, sai ya mata waya sai ta fita. Sai ɗauko tsani a wani kango sai ya sa mata, sai ta taka tsanin sai ta sako, sai ya ɗauki tsanin sai ya aje.
Subhanallah.
Sai kina su tafi. Zai sai abin da suka yi wajen kamar 3 zuwa 3:30 sai ya dawo da ita sai ta dawo. Kaga uba ya san tana nan kuma ya ganta da safe ma tana nan.
Allah sarki, Allah sarki, Allah sarki.
Kaga bai san ina aka je ba. To da Allah zai kama su sai ladan ya kiran sallah ba a kan lokaci ba.
Ya mistake.
Ya yi mistake. Ya kira sallah wajen 3.
Ya salam.
Shi kuma uba sai ya ɗauka ya asuba ce ta kawai sai tashi sai ya alwala sai ya fita. Ya tafi masallaci. Da ya je masallaci sai ga jama'a masu fito ana taiwa ladan faɗa, ya kai ka kiran sallah ba a wannan lokaci ba, ka duba abu kaza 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 da sauransu, ka kira sallah da sauransu.
Eh, kai baka duba agogo eh.
Shikenan sai aka dawo za a koma. Taho wannan da zai sai ya hango kamar ana ɗora tsani a jikin gidansa. Da haka sai ya raɓe a jikin wata katanga yana ga abin mamaki. Sai ya ga yarinya ta fito daga mota ɗaf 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 ɗaf, sai ya ga ta taka tsani ta shiga gida. Sai ya ga kuma wannan ya ɗauke tsanin ya zira shi a wani kango ya ja motarsa a hankali ya fita.
La ilaha illa anta subhanaka.
Shikenan ya zo ya buɗe gida ya shiga. Yana zuwa sai ya doshi ɗakinta. Ya je ya ƙwanƙwasa ya ƙwanƙwasa. To wani alama kamar tana bacci. Ya ce tashi, ina kika je? Na ganki.
Kai.
To shine fa aka yi ta bayani ya kawo mana ita cewa to ga fa abin da yarsa take yi. Ta iya yiwa wannan shi ya gani. Wasu ma suna da irin wannan matsalar.
Eh to eh.
A yi mata nasiha, a yi mata faɗa, sannan kuma a ja hankalin mutane akan su dinga bibiyan 'ya'yansu da daddare su ga me suke yi. Wani in ka tafi ka kwanta waya za su ɗauko su ci gaba da chatting. Wani in ka tafi fita za su yi ma. Wani ta ƙofar ma za ta zo ta buɗe ta fita. Da wani uban shi gani yake kawai in ya tafi ya je kama lazimi, ya kama wuridi, ya kama ƙiyamun laili, shi ya sauke nauyinsa. Baya son ya takura 'ya'yansa ta hanyar bibiyansu da abin da suke da wayoyinsu da abin da ya kama da haka.
Mm.
To kaga irin wannan abin takaici, wato sai mutum ya sa ido akan irin waɗannan abubuwa.
Yes. Malam, sai maganan zuwa gidaje da baka fara magana akai.
To yauwa, to kaga idan 'yarka ba ta makaranta, wataƙila ta tafi gidan ƙawaye ko gidan dangi.
Na'am.
To a nan ne ake ba da shawara, tunda yaro baya son kullum daga makaranta sai gida, yana son ya dinga ganin baƙuwar fuska.
Na'am. Na'am.
Idan kana da ya ko ƙanwa ko 'yar uwa ko ba matarka uwarta tana da 'yan uwa, to a dinga cewa in ta taso daga makaranta ta tafi gidan wane ko girki ta dinga koya mata.
Na'am.
Kuma za ta iya sakin jiki da wannan in tana da wata damuwa, ko da bata gaya babanta da babarta ba, wannan ƙanwar babarta ta ko ƙanwar babanta ko 'yar uwarsu wacce aka yarda da hankalinta, in ta tashi makaranta ta je gidanta ta ɗan ƙarasa lokaci kafin lokaci, yauwa, ta taya ta aiki ko ta to za ka ga in ta saki jiki da wannan za ku iya sanin damuwarta da abin da yake ke kuma ki lura mana da ita.
Na'am. Eh. Na'am. An taya ta aiki haka sosai. Mm.
Ya al'adar ta yake gudana, ya maganar sallarta, yaya tunaninta, ya ƙawayenta, kin da ke tana ga ke ba za ta iya sakin jiki da ke ta gaya mata kaza.
Na'am. Mm.
To ga abubuwan da muke so da Allah ki dinga lura mana da su kuma ki sa mana ido, ki dinga ba mu rahoto.
Mun ta ɓoye mana abu yake ba ta. Na'am. Mm.
To kaga wannan gidan ƴan uwa ɗin Ya fi abu yarinya ta dinga zuwa gidan ƙawaye.
Na'am. Na'am.
Wasu kuma za ka ga iyayen su zo sun kama yarinya hostel, gidanta ita kaɗai fa za a zo a kama mata saboda tana jami'a.
Subhanallah.
Sai kaga ana tara ƙawaye da samari. Irin wannan mun fi samun fuskanta a jin kewayen jami'a.
Na'am.
Sai kaga an zo duk an yi gidajen haya. Kuma ƙa'idan hayan ba a lura cewa ɗalibai fa aka ba. Kamata a ce in mata ne ka sa mai gadin ka kan namiji ya shiga, in maza ne kan mace ta shiga.
Gaskiya ne. Na'am.
To amma da yake kawai masu neman masu ba da haya kuɗi kawai suke nema, ba ruwansu da wannan ƙa'idar.
Subhanallah. Mm.
So da haka sai ka zo ka tarar an ba wa maza haya guri amma ka tarar da mata a ciki, ko an ba mata haya guri ka tarar da maza a ciki. To kaga fa ba uwa ba uba ba dangin uwa ba dangin uba ba shaƙiƙai ba li'abbai ba li'ummai ba ba ƴan uwa ba, kawai haɗuwan jami'a ta kawo saurayi ɗakinta. To me za su yi?
Inna lillahi inna lillahi inna.
Ya kai budurwa ɗakinsa, to me za su yi? Su waliyan ina ne? To kaga waɗannan abubuwa su ne abin da wasu ke ganin ai kamar sun sauke nauyi, kawai yarsa tana karatu, je ki kawo digiri kawai, anyhow kawai ki kawo min digiri kawai, ki karatu kawai.
Mhm. Subhanallah.
Ba ruwansa da yadda ɓarnar da ake samu a zuciya da yadda ake ruguza tarbiyyar yarinya da abubuwan da suke shigowa na lalata.
Mm. Mm.
Saboda ba ilimi kaɗai ake buƙata ba, ilimi da tarbiyya da kuma hali na ƙwarai.
Malam, cikin wurare masu muhimmanci da yara kan je a wannan marhalan sukan ɗauki lokaci mai yawa wajen shine wajen koyon sana'a, da a baya ka ta ba da shawarar cewa a kai yaro wajen sana'a maimakon ya dinga zaman banza. Wasu za ka ga a wajen sana'an nan sun haɗu da mashaya sun kuma ɗauki ɗabi'ansu da mu'amalarsu. Malam, ya za mu magance irin wannan matsalar? Ga shi muhimmancin koyon sana'an kuma ga kuma abubuwan da kan iya biyo baya.
Wato wannan abin da muka ce cewa sai yaro ya gama jami'a sannan za a yi tunanin sana'a me zai yi.
Mm. Mm.
Ta yiwu gama jami'a bai samu aiki da wuri ba, ta yiwu ba zai samu aikin ba.
Na'am. Mm.
Wannan sana'ar da ya fara yana ɗalibi lokutan da baya zuwa makaranta, ka tura shi da makanike ko ka tura shi wajen tela ko ka tura shi wani guri wanda ya je ya koyi sana'a, ko ita ta tafi wani guri da ake saƙa ko kaza ko kaza, ko akwai wata tela ta je, ko wata designer ta je ta fashion ta je ta koya, ko kwalliyar mata da sauransu, ta dinga zuwa gurin wannan tana koya mata.
Mm. Mm. Eh. Mm.
Kaga wannan ana daɗa kashe ma yaro lokacin da zai zauna baya komai, kuma ana haɗa shi. To a wajen sana'an ma kamar yadda na faɗa, shi ma dai haɗuwa da abokai ne.
Ƙwarai da gaske.
Tunda wannan ma za a yi ƙawayen dai, za a yi abokan, ko naka ya koya ko a koya masa, ko naka ya tasiranta ko a tasirantar da shi.
Mm. Na'am. Mm.
To kaga sannan ga zuwa kasuwanni, shine guri na uku bayan makaranta da gidajen abokai da ƙawaye da 'yan uwa, akwai kuma zuwa kasuwa, musamman yanzu da aka maida abu mall da supermarket da wane ne.
'Yan uwa da abokai. Na'am. Mm. Mm.
To nan ma fa wajen haɗuwa ne, nan ma yana da kuma nasa hatsarin.
Na'am. Subhanallah. Mm.
Za ka ga a nan ne ake jefa ma yarinya katin address. Wani kuma za ta gama siyayya kaf sai ta zo kan abu na kawai sai a ce wani ya biya, ya ce a biya. Kawai an tashi kawai ya ba da katinsa ko address ɗinsa sai a saka mata a cikin jaka.
Mm. Subhanallah.
Ni ne wanda na biya miki kaza kaza ɗin nan, ina za mu haɗu? Wasu kuma dama abin da yake kai su kawai sun daɗe ba su yi aure ba, suna zaune a gida domin iyayensu su dinga samun ɗan sauƙi, sai su dinga barin suna fita irin waɗannan gurare. A je dai kawai a zagaya, ba wani abu arziki za a siya ba, sai ya ce ta ₦100, amma sai a dinga zagaye ana kallon mutane, ana fuskan mutane, ana kashe ido, ana zagaye zagaye da sauransu, ko wani zai ganta.
Sai na'am.
To wasu kuma a nan sukan yi amfani da irin waɗannan manya-manyan shop ɗin nasu, sai su kafa kyamarori, suna can sama a zaune a ɗaki suna kallon matan da suke shiga suke fita, kuma suna da kawalansu a ciki, wanda za ga wata ta shigo sai a ce ga wata can ta shigo, da Allah mun ganta a kyamara, yi mata magana ko latsa ta kaci.
Subhanallah. Subhanallah.
Sai ke ya lafiya, alhamdulillah, ya a ciki yake ko a waje, wai mata aure ce ko ba mata aure ba ce?
Mm.
Sai ce a cikin ake, to amma dai ai cikin ma baya hana ai komai. Ba wajen ake.
Wannan manzila bainal manzilatayn.
Eh, ka gani? To sai a zo kawai a ce to shikenan, ai me zaki siya da me da muke buƙata?
Subhanallah.
Duk wani ya hango ki ya ce da a sai miki komai. To na gode, sai ya ce to da me da me kike so? Ya ce daga 50,000 dai da sayar da zaki a biya.
Kai.
Ya ce amma gashin baki lambar wayarsa, ko ki bani lambar wayarsa, ko ga katinsa, da sanda kika shirya ki kira shi. To wani zaka ji ya ce to haɗu Abuja, Asabar da Lahadi za zuwa ɗauke ta a jirgi, akwai kawaliyar da zai sa ta ɗauke ta a rana ɗaya za a je a gama komai a dawo, a hau jirgin safe a da a jirgin yamma.
La hawla wala quwwata illa billah.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Short time ne dama kawai. Awa 3, awa 4 ne. Ta hau jirgin ƙarfe 7, ta sauka ƙarfe 8, an kai ta hotel ƙarfe 9, 10, 11, 12, 13, ƙarfe 1, ƙarfe 2 ko 13, 14, 15 zuwa 15, 16 an dawo da ita gida.
Eh.
Ta hau jirgi ta dawo. Kaga iyayen da dan ta ce ta fita ta je wajen ƙawarta za ta wuni, kaga wunin bata yi shi ma a jihar ba.
Gaskiya ne. Subhanallah, subhanallah.
Dan sai da ta kai a wani lokaci da aka zo ana zarge-zargen ya yawa. Sai wata mata ta zama yanzu in za ya aure sai an kai mata hoton mace. Ita tsohuwar kawaliya ce. Duk mafi yawa kawalan da suke kai mata, 'yan mata Abuja, wasu ke kai su wani gurare a je a lalata da su, duk ta san mafi yawansu.
Eh. Subhanallah.
In ma bata sani ba, da ta saki hoton yarinya za a ce mata wannan tana kaza. So in za ka yi aure sai ka je wannan ta yi maka verification, ta yi maka screening.
Inna lillahi wa inna ilaihi. Da je verification.
Da Allah duba mun hoton wannan yarinya yaya.
Subhanallah.
Akwai wanda ya tura wata wani hoto, shi da kansa yake gaya mun. Sai ta ce ba ta kwana 3. Bayan ya ba ta kwana 3 ya tura mata 20,000. Ya ce da Allah ta bincika masa wannan yarinya. Sai ta ce masa, Alhaji aurenta za ka yi? Ce aurenta. Ta ce to gaskiya haka aure ta.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Wannan yarinya tana karatu a university kaza kuma tana level kaza. Amma yanzu haka da nake gaya maka tana ɗakin wani Abuja.
Haƙi. Hasbunallahu wa ni'mal wakil.
To iyayenta duk ba su san ana wannan harka ba, suna dai ganin ta cikin walwala, cikin kuɗi, cikin kaza, cikin kaza, amma ba su san irin lalatar da ake ba. Ta ce to wannan ka aure ta. In dai auren ta za ka, sai dai harka za ka yi da ita, to ga masu yin harka da ita.
Hasbunallahu wa ni'mal.
Kaga duk fa iyaye fa ba san an duk wannan fim ɗin da aka shirya iyaye fa ba san ana yi ba.
Ƙwarai da gaske. Allahu musta'an.
To kaga idan mutum ba addu'a yayi ba da shawara da addu'a ba, ai an riga an ce mu da yaƙi ta ɓangarori da dama.
Wallahi tallahi, wallahi tallahi.
Sai addu'a da sa ido da ba da shawara da tuna mutum Allah da haɗuwa da Allah.
Mm.
Akwai waɗanda sun samu arziki ba san me za su yi da shi.
Mm.
Dama daga cikin wani guri ne mugun talauci suka fito, cikin mugun wahala suka shigo, cikin kunci suka fito, sai kuma kuɗi suka faɗo musu irin na gigita mutum ɗin nan.
Eh. Eh. Sai kawai saki layi.
Sai kawai sai mutum ya ga cewa to ai irin wannan kuɗin sun samu, kamata kawai a raƙa shi.
Haƙi. Haƙi.
An yi motoci, an yi gidaje, an yi waye, sai kuma a ci gaba da mata. Su kuma zaka ga in kana yawan bin jirgin safe zuwa Abuja na sassafe, zaka ga mace da 'yan mata uku huɗu, wanda ya kamata a ce irin masu kama masu safarar mata irin NAPTIP su dinga zuwa airport suna binciken irin waɗannan.
Mm. Ya kamata sun bincike. Eh.
Sai kaga 'yan yara ne, za ga 19, 20, waye waye da wata tsohuwa a cikinsu ta zo ta sai musu ticket an shiga jirgi.
Ticket.
To wannan kaga yau dai Asabar ko Lahadi ina za a da waɗannan? Wannan kuma da gani ka san ba uwarsu ba ce. Ta sa su sun yi gyare-gyare, sun sassa kayakin da take so su sa, za ta shiga da su, ta za ta rarraba su.
Subhanallah, subhanallah.
Akwai wanda ya gaya min ya ce, malam wallahi akwai wani hotel inda muke kusa da inda muke, ya ce gurin kawai yara ake kawowa, 'yan mata ƙananan yara ake kawowa gurin.
Hasbunallah.
Yace muna ganin takaici da yake, ya ce gidanmu yana fesin ɗin hotel ɗin, muka ga irin yaran da za ka ga mace, babban mace ta zo da yara huɗu, yara biyar, ta shiga da su. In an zo daga nan za a rarraba. Sun kama ɗaki dama, ɗakin su shine mai lamba kaza misali.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Saboda haka daga nan ne za ce to Alhaji an fa samu yara 'yan tsaki, an samu kaza, to a kawo mun guri kaza, kawo guri kaza, kawo guri kaza. Ko waɗanda zuciyarsu ta riga ta lalace, aikin su kenan ɓata yara.
Inna lillahi wa inna
Matan auren ba su kuɓuta ba, zawarawa ba su kuɓuta ba, 'yan matan ba su kuɓuta. Wasu da aurensu ma suke zuwa su je su yi lalata, su dawo kuma gidan miji su zauna.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah shi kyauta.
To irin waɗannan abubuwa na lalata suna nan, 'yan lesbian ɗin suna nan, za a iya haɗuwa da su, 'yan luwaɗin suna nan, za a iya haɗuwa da su, mazinatan suna nan, za a iya haɗuwa da su.
Mm.
A kotu da ta yi min waya ta koma wata ƙasa, daga ƙasar ta yi min waya, irin ana zuwa wanke-wanke ne da irin sana'a da girki ɗin nan ƙasar.
Na'am.
To shine wata ta biya mata ta kai ta ƙasar. Abuja ta tsince ta. Ita kuma tunda aurenta ya mutu tana da 'ya'ya biyu, sai wata ta yi mata hanya cewa za ta samu mata aiki Abuja.
Na'am.
Daga nan ta je sai aka sa ta a hanya, ta ce malam wallahi duk wani laifi da kashi na mace tana yi na yi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ta ce sai da ta kai mu ne fa 'yan gas ko fetur. Wato ana saduwa da su ta baya, ana saduwa da su ta gaba.
To. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ta ce bayan na gama wannan abin na kaskance, na kaskance, sai wannan kuma ta ga yanzu an daina yayi na. Abuja ba mai nema na, duk an rarake na, an lalata ni. Sai ta ce min za ta nema min wani guri da ake yin aiki a wata ƙasa, za ta kai ni amma ni zan biya ta kaza. To sai ta kai ta ƙasar. Da ta kai ta ƙasar sai kuma Allah ya taimake ta zuwan ta ƙasar Sai sa kuma ta shiryu, ta ce yanzu wallahi duk abubuwan da na lissafa maka malam ba wanda nake yi.
Na'am.
Ina sallah, ina kaza, kullum kullum kuka nake da istighfari.
Allah sarki.
To yanzu wani ya fito yana so zai aure ni. Ya kamata in gaya masa rayuwata ta baya ko in ja bakina in shiru?
Kai.
Na ce ja bakin ki ki shiru.
Shi ne kawai.
In dai kin tuba tsakaninki da Allah, ki ma ba zai ga, shi ma bai ga miki rayuwarsa ta baya ba. To shikenan, a yadda ya same ki a haka multazima, kin lazamci addini, kina sallah, kina koyon karatun Alkur'ani, kina aikin ki, kina kare mutuncinki, a haka ya ganki, a haka yake son ki, kawai ku rayuwa a haka.
Gaskiya. Eh. Tabbata
Inda wani ciwo kike da shi ne ko wani abu, ta ce ta je an yi check ɗinta ba ta da wani ciwo.
Subhanallah. Eh, sai a ce.
Kuma da yake yanzu an iya gyare-gyare, mace sai ta yi fasikanci dubu, amma akwai likitan da zai zo ya mata ɗinki kamar bata taɓa yin komai ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Za a yi mata laser operation, a plastic surgery, kaga kamar bata taɓa yin komai ba. Duk waɗannan abubuwan yanzu na ɓoye laifi an iya shi.
Subhanallah.
Saboda haka wasu hukunce-hukuncen ba za a iya yin su a nan duniya ba, sai an je gaban Allah, Allah ya yi su.
Allahu musta'an. Allah ya fi mana wannan. Allah ya samu dace. Malam tana cewa lokacin shirya ya zo ƙarshe, za mu dakata nan sai a majalisi na gaba. Masu kallon duka duka nan lokaci mana halin sa, sai da Allah ya sake tara mu majalisi na gaba za mu ɗaura. Amma dan abokan aiki ta gabatar da shirin nake cewa ku ci gaba da kasancewa da Africa TV 3. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.